Shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani, natsatsen mutum ne kuma kar yake kallon yanayin duniya da yadda 'yan bakar aniya ke tada fitintunu a duniya. Kasancewarsa ƙwararren soja, ya san abin da yakan je ya zo, abin da zai iya cuta ma Nijar da kuma wanda zai amfane ta. Shi ya sama yau ba gudu kuma ba ja da baya, iyakar ƙasar mu Nijar da Benin tana nan daram a daɗe take ɗiɗɗiɗɗib, sai kuma lokacin da muka tabbatar da cewa ba wata barazana da za ta iya kutso mana daga ƙasar ta Benin sannan a buɗa ta. Wannan kuwa wani babban nauyi ne da ke wuyan shugaban ƙasar ta Benin, Patrice Talon, wanda yau kowa ya sani cewa ƙasashen Turai ne ke izo shi domin ya gurɓata zamantakewa da kuma zaman lafiya da mutunci da zumuncin da ke tsakanin ƙasashen yankin nahiyar Afirka ta Yamma, kamar misalin ƙasar mu Nijar da ake ƙoƙarin neman hanyar da za a kai mata hari ko farmaki na soja, ko kuma a turo mata 'yan ta'adda domin tada mata zamne tsaye. Yau duniya duka ta shaida cewa Faransa ta jibge waɗansu dakarunta a ƙasar ta Benin, a arewacin ƙasar, iyaka da ƙasar mu Nijar. Waɗannan dakaru jiran ɗaya suke a buɗe iyakar don su shigo ma Nijar, su zo su kawo mana hari, sannan su turo mana 'yan ta'adda daban-daban su tada mana hankali, saboda su kuma su yi ta wawashe arzikin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hore ma ƙasar mu Nijar. Suna son su kawo mana hari ne su mamaye ƙasar saboda muhimmancin ƙasar Nijar, kasancewar ta ƙasa ce da take tsakiyar duniya. Ta haka za su iya samun babbar damar da za su gudanar da leƙen asirin ƙasashen duniya daban-daban. Daga cikin rahotannin da ake yadawa a kwanan baya-bayan nan, an tabbata cewa maganar hana jiragen ruwan ƙasar China su zo su loda mai a gabar tekun Benin ta Seme, to ba ra'ayin Talon ba ne, ra'ayi ne na Faransa da Amurka, inda ita Faransa neman take a buɗe ita wannan iyakar saboda ta wawashe arzikin, inda ita Faransa neman take a buɗe iyakar saboda arzikin ƙarhen uranium da ya mata karanci a yanzu saboda ƙera wutar lantarki a ƙasarta. To kuma shi take so ta samu ta kutso ta kwasa daga Nijar ta je ta yi amfani da shi. Bayan haka kuma tana son ta yi amfani da wannan damar domin shigo mana da 'yan ta'adda da kuma dakarunta saboda ta damu na zamne tsaye. A nata ɓangare, Amurka kuwa ta ƙi jinin cewa ƙasar China ita ɗai ce za ta canye gajiyar ɗanyen man fetur na ƙasar Nijar. Kenan ƙoƙarin take ta lalata wannan hulɗa da yarjejeniyar da ke tsakanin ƙasar China da Benin da kuma Nijar. Tana ƙoƙarin ta gurɓata tattalin arzikin Nijar, wai a karya Nijar ga baki ɗaya kwata-kwata. Idan kuma Nijar ɗin ta ga arzikinta zai karya, ta razana, ta buɗe iyakar, to shikenan sai a yi amfani da wannan damar a shigo mata da 'yan ta'adda. Saboda haka Amurka ta umarci Talon da ya rufe gaɓar ruwansa, ya hana ma China kwasar wannan ɗanyen mai. Dalili kuwa shine Amurka na cike da fushi bayan da Majalisar Ceton Ƙasar Nijar ta kore ta